A cikin san da kuka yi masa, ai a cikin mala'iku, ai kowa san Abu Zar Gifari, ai mashahurin mutum ne a cikin mala'iku. Yana nan duniya, yana can ya shura. Eh, ai mashahuri ne a cikin mala'ika Jibrilu. Faƙala, sai manzo Allah ce, a to kaman yaya sanin da kuka yi wa Abu Zarr Gifari? Sai shi mala'ika Jibrilu ya ce, bisigarihi fi nafsi, abin da ya sa mutum ne mai tsantsar tawalu, baya ganin kansa kowa ne shi. To kaga wannan falala ce ta tawalu'u, matsayin da ake samu a bisa ƙasƙantar da kai. Sai ya faɗa ka yace kuma darajar da ya samu, yawan karanta qul huwallahu, yana yawan karanta qul huwallahu. Yanzu me ake gaya mana anan? Ni shine saƙon ai shi zai wani salami yace kafin mu fara tafsiri ba sai an ji wace ce qul huwallahu tukuna. Ka haddace, kana ganin kamar baka haddace komai ba ko saboda ka haddace ka raina ta, saboda an baka damar ta. Ka san mutum abin da ya fi yawa sai ya ga kamar ba shi da wani ma wannan. Saboda haka Abu Zarr Gifari ya samu shuhura a cikin mala'ikun Allah saboda yawan karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ko wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To ga wani ma a dai qul huwallahu, wani mutum ne yana jagorantar mutane sallah a masallacin Quba. Shikenan, duk lokacin da ya zo sallah da jama'a, sai bayan ya karanta Fatiha sai ya fara karanta qul huwallahu. Idan ya karanta qul huwallahu, in ya je ƙarshe, to sannan sai ya karanta musu kuma ya haɗa musu da wata sura. Amma shi dai ƙa'ida ce, in zaka bi shi sallah, in dai ya yi Fatiha a karatun fili, to ka tabbata sai ya haɗa ma da qul huwallahu a farko, sai ya fara qul huwallahu, sannan in ya so ya shiga wata sura. Haka ya dinga yi, ya dinga wannan aiki. Saboda haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga wannan abin, kai, me yasa zai dinga mana haka? Sai kai karasa gurin manzon Allah. Sai ga ya Rasulullahi, ga limamin mu na masallacin Quba, amma duk sanda ya zo sallah, duk lokacin da ya karanta Fatiha sai ya karanci qul huwallahu. Yana yawan karanta qul huwallahu kafin ya karanci wata sura. Shine ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Su abin da suka ce da wannan limami, ko dai ya bar wannan qul huwallahu a kullum, ko kuma in ya karanta ta ba zai ƙara wata sura ba. To abin da zai kenan shine imma an tatruka hazihi surata aw taqra'aha wahdaha. Suka kawo ƙarasa gurin manzo Allah cewa lalle a nemi wannan mutum, ko dai ya tsaya a iya qul huwallahu, ko kuma ya ƙyale qul huwallahu ya kama wata sura. Su abin da suke so kenan. Ƙala, sai shi wannan mutum ya ce, la atrukuha abadan, in dai maganar mamu ne da za su takura min su ce sai na bar karanta qul huwallahu, ni ba zan batta ba har abada. Kamar yadda muke yawan karanta wa innaka la ala khuluqin azim ɗin nan. Sai ce shi ba zai bar qul huwallahu har qul huwallahu ba. Yace in shi'tum qaddamu imaman gairi. Ma'ana da ma'ana, ma'anarsa kwaɗayin limancin nake ni ma limanci ne, in kun ga dama ku nemo wani ya muku sallah, ni ku banni. Shine ma'anarsa anan. Yace in kun ga dama ku nemo wani limami, in kun ga dama kuma ku banni. Wa amma ana fala atruku hadhihi sura abadan, amma ni in bar qul huwallahu, na saba da ita, ba zan batta ba. Yawa, ba zan batta ba, ba wai na ciya nake a bisa jagorancin mutane ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji abin da wannan ya faɗa wa mamunsa ɗin nan, na ciye sa akan qul huwallahu, manzo Allah sai ya ce, to kai me yasa ka gaya musu haka? Walima zaka, me yasa kace kai kullun sai kai qul huwallahu? Qala, sai shi mutumin yace, inni uhibbuha ya Rasulullah, ni wallahi ina son qul huwallahu, ni santa nake yi. Qala, sai manzo Allah ya ce, hubbuka iyyaha adkhalaka aljannata. To yanzu shikenan, ka can ka san da kake qul huwallahu, kai Dan aljanna ne. Ya ci kan dan aljanna ne, rashin jini, rashin ba tsaga ba. Kai ma in kana son qul huwallahu ka shiga. Ai sai ne saƙon sura gaba ɗaya. Ya halatta ya karanci rabin sura. Ya halatta ma dan adam ya fita daga wata sura ya shiga wata sura in yana karatun Qur'ani bayan yayi Fatiha dai. Wa qara'u ma tayassara min al-Qur'an. Kamar mutum ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. An gane ai. Wadduha wal layli idza saja, qul huwallahu ahad, min al-jinnati wan nas. Allah ta wata sura. Hadde idan ya gama qul huwallahu sai ya kawo wata sura. Saboda haka yana yin wannan karatu, suka kai karasa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yanda a jawabi ya gabata. Wannan tahqiqin inda karatun ya fito yake. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, yace san qul huwallahu yake. Manzo Allah yace to san da kake mata ta shigar da kai aljanna. Imam Bukhari da Muslim ma sun fitar da hadisi daga sai da Aisha, Allah kare da gare ta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya turo wani mutum sahabi a sariya. In an ce sariya, yaƙin da manzo Allah ya turo wasu sahabbai, amma manzo Allah koran wannan sariya da ya tafi shi da shine kwandan jagora yaƙin, sai ya dinga yin sallah da sura, da ya fatiha qul huwallahu, da ya fatiha qul huwallahu. Falan ma raja'u, da sahabbai suka dawo sai suka je gurin manzon Allah, shine zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka je suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abinda wannan mutum jagoran su ya dinga yi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce saluhu li ayyi shay'in yasna'u zalik. Ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Fa sa'aluhu, sai suka tambaye shi. Fa qala, sai ya ce li'annaha sifatur rahman. Ai ta qul huwallahu sifa ce ta Allah ar-Rahman, wa ana uhibbu an aqra'aha. Kawai naji ta kwanta min ne, ni ta kwanta min in dinga karanta qul huwallahu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce to tunda ya faɗa haka, akhbiruhu, ku bashi labari, anna Allah yuhibbuhu, Allah ma yace yana son sa. Duk wanda yayi da mu muna yi da shi. Tunda yana son qul huwallahu, to shikenan muna son sa. Ina fata an gaji ta yi buƙatar majiyaji sallah. Me kake nema ne? Ba san Allah da manzo Allah ba? To qul huwallahu tana sawa Allah ya so bawa. Haka yazo a cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabut Tauhidi, babin nan da yazo a cikin kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa al'ummarsa zuwa kaɗaita Allah. Hadisin yana da lamba ta 7375. Ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin kitabi na salatul musafirin wa qasriha, babun nan na falalar karanta qul huwallahu ahad, hadisi na 1344 kamar yadda karatu ya gabata. To dai muna jin yadda ake warwaro mana falala ta qul huwallahu. Daga Islam yace to kaga anan a ilimin hadisi, a sanin mecece sunnar manzan Allah, sunnar manzan Allah, aikin manzan Allah, ko umarnin manzan Allah, ko abin da aka yi a gaban manzan Allah ya tabbatar, shikenan Allah ya karɓa. To wannan ai takariri ne. Shin wancan limami na farko da yake karanta qul huwallahu, kafin ya karanci kowace sura bayan Fatiha sai ya karanci qul huwallahu, sannan ya karanci wata sura, sashi akai? Annabi ne ya gaya masa? Shi ya ji abin ya yi masa sai ya ga alhairi ne, kuma har aka ce bari, yace shi ba zai bari ba sai da aka zo gaban manzo Allah kuma aka tabbatar masa cewa abin da kai yayi daidai, tunda babi ne na ihsani kurum. Sannan shi ma wannan kwamandan da Annabi ya aika cikin tawagar sahabbai, ai ba Annabi ne ya ce da shi ka dinga yin qul huwallahu har a dawo ba, amma daga ƙarshe shi buƙatarsa ta biya, ai buƙatar majaji sallah. To wannan shi ake kira taƙariri, wato abin da aka yi a gaban Annabi ko aka zo aka gaya manzo Allah labarin wane kaza yake yi, sai Annabi ya ce to shikenan, wannan ya abin ya riga ya yi. Wannan hadisi kamar yadda muka faɗa a cikin ainihin Sahihul Bukhari yake. To wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Tabuka. Ka san yaƙin Tabuka an je amma ba a kafsa ba. Eh, shi yaƙin Tabuka mun karanta shi a hadisi, an je an shawo walalu amma dai ba a yi yaƙin ba. Wani ƙasar da ake sawa muna yan dagwai-dagwai, mutanen ƙaura marauta ɗan Marwana, mutane 70,000. Mu'awiyatu ɗan Mu'awiya ne ya rasu. Yanzu wannan gayyar da ake, kamar yadda kake gani idan wani babba ya rasu a ƙasa, Idan babba ko shugaban ƙasa ko gwamna ko tsofaffin gwamnoni ko makamantin wannan, ba airport kake gani manya suna ɗauko jiragai ba? Ko ba ka gani wannan? Waɗannan su zo kawai kaga airport ana ta sauka da motoci, manya suna zuwa saboda sallar wani babba da ya mutu. To wannan haka Allah ya yi wa mai karanta ƙul huwallahu. Dan shi ne ƙarshen karatun. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi malaika Jibril ya gaya masa. Duba lamba ta biyu, Ibn Sa'ad da Ibn Daris ya sarrawaita hadisi da Imam al-Baihaqi a cikin Dala'il da kuma a cikin Sha'ab ta wani ɓangare daban, cewa daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara yadda ga Sayyidina Anas, ya ce wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Tabuka, sai rana ta kullu, fadala'ati shamsu, sai rana ta kullu za ta yi min a wani wuni, bai ba'a, tana da haske, wasu a'in da taratsatsi, wa nurin, da ƙyalƙyali. Jan da dai da haske ne, diya'un, shu'a'un, nurun, da haske ake karantawa. To tunda Laraba suna da irin wannan kalma, mu ma sai mu ce da haske da tartsatsi da ƙyalƙyali. Mu ma mu shiga namu yaran, mu ma mu ara. Yauwa, haka ranar ta zo. Ya ce ba mu ga irin wannan hasken rana ba a baya kafin irin wannan rana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yana mamaki saboda ƙyalƙyalin wannan rana da haskenta. A take sai mala'ika Jibrilu sai ya zo wa manzan Allah. To shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Jibrilu, wannan hasken ranar yau da ake yi da ƙyalƙyalai, me ya jawo wannan rana? Ba mu taɓa ganin irin wannan haske ba ka. Ƙala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, ah, yo ai Mu'awiyatu dan Mu'awiya ne Allaisi ya rasu a Madina a yau. Allah ya turo mala'iku 70,000 za su zo sallar jana'iza. Sai manzan Allah ya ce, ah, to shi Mu'awiyatu dan Mu'awiya wani aiki yake haka har ya sami irin wannan matsayi, ya Jibrilu? Sai shi mala'ika Jibrilu ya ce, ah, yo ai Mu'awiyatu dan Mu'awiya a rayuwarsa yana yawan karanta qul huwallahu ahad. Idan ya kashin gida yana karantawa, yana tafiya ma yana karantawa, dare da rana karanta qul huwallahu kurin yake yi. To wannan matsayin sirrin qul huwallahu ne ya kai shi nan. To kai ba ake gaya wa da ni, kai ka bar wannan? Yauwa, ai bayani ake maka. To kai ma fa ga dama, qul huwallahu nan da kake ganin ka iya tun kana yaro, to sirri Allah ya baka babba. Sai ne mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, to kai ma ka yawaita mana, domin ita dangantuwa take yi zuwa ga Ubangiji, Ubangijinku, Ubangijinmu. Wanda ya karanta ta ƙafa 50, wanda ya karanta ƙulhuwallahu ƙafa 50, Allah zai ɗaga na alfa, Allah zai ɗaga darajarsa daraja 50,000 Allah zai bashi. Wanda ya karanci ƙulhuwallahu ƙafa 50, to zai samu daraja a wurin Allah daraja 50,000. Za a sarayan masa da zunubansa zunubai 50,000. Kuma za a rubuta masa kyawawan ayyuka hasana 50,000, wanda ya karanci ƙulhuwallahu ƙafa 50. Ita kuma hasana wani pass ne da ake bayarwa idan an je lahira. Duk wanda ya je da wannan kati, kamar yadda kake gani ana gayyata gidan gwamna ko gidan shugabannin ƙasashe ko wani abu, ana ba da wani ɗan kati, in ka bayar a gate sai a baka wuce. To ita hasana, duk wanda ya je fagen lahira da wannan hasanar, to ɗan aljanna ne. To wanda ya karanci ƙulhuwallahu kafa 50, kaga bambancin ilimin addini kenan da na zamani. Idan a aji aka sa ka aka koya ma ilimin zamani na chemistry ne ko na physics ko na meye, to wala Allah kafin ka samu aikin za ka ɗan daɗe kafin ma ka gama makarantar. Amma ita wannan ƙulhuwallahu 50 da aka ce a yanzu ma za ka iya fara. Kaga an koya ma kuma an ɗauke ka aiki, daman kana ciki. To ita hasana 50,000 ɗin nan fa ƙwaya ɗaya in bawa ya je da hasana fagen kiyama, to ɗan aljanna ne. To kai kuma me kake da ba za ka yi ba? Ba sai ka daure ke ta yi ba, in ka yi nima ka sa min ka sa ni a ciki. To shine wato ya ce wa man zada Zada Allahu lahu. Kai, idan mutum ya ce to ai shi ba ma 50 zai yi ba, tunda abin ya zama haka, bari in yi 50 sau biyu ko in yi 50 sau uku. To dai kana ƙarawa, Allah yana ƙara ma. Kana ƙarawa, Allah yana ƙara ma. To wannan yana daga cikin dai cikin wannan falalar wannan sura. Qala Jibril, sai malaika Jibril ya ce, hallaka an aqbida al-arda fa tusalli anhu? Ya Rasulullahi, kana so yanzu in ma ɗai in tattaro ma ƙasar in jawo ta yanzu ka ga Madina, har kai ma kai sallas, kai ma kai masa sallah ta ga'ib? Manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske. Shine manzon Allah ya yi masa sallah shi wancan, ma'ana Darul Mansur. Yana ciki, an kawo shi a cikin Sunan al-Baihaqi al-Kubra, babin nan na sallah ta mamaci idan ya zama na ba a tare da shi, shine salatul ga'ib kenan. To wannan kenan. Mun dawo cikin shi dai wannan tafsiri, inda ya ci gaba da cewa, qala walima haza? Sai manzo Allah ya ce, me yasa Muawiya dan Muawiya ya samu wannan? Qala, sai Jibril ya ce, kasiran ma kana yaqra'u qul huwallahu ahad, yana yawan karanta qul huwallahu ahad. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga wata falalan ma ta qul huwallahu, inda ya ji sahibul baidati. An awa ila firashi, wanda ya zo bacci, duk wanda ya je kwanciyar bacci ya zo zai kwanta dama, wa qara'a mi'atan min qul huwallah, sai ya karanci qul huwallahu kafa ɗaya shi kuma. To iza mata, ran da duk mutum ya mutu, ko a wannan kwanciyar ko a wata, ko ran da zai mutu, yunadi munadi, mai kira zai kira, mala'ika ne. Falalau wanda in ya zo bacci ke karanta qul huwallahu 100 kenan. Sai mala'ikan ya ce, sirbiya minika hatta ta da kulal jannata, tafi ta ɓangaren dama har ka shiga aljanna, saboda falalar qul huwallahu, saboda falalar qul huwallahu. A kiyaye iya karatun har ma ta qul huwallahu, Allah ya kiyaye dai, qul huwallahu take. To kaga shi wannan hadisi da muka faɗa a wannan ɗin nan, shi kuma wani hadisi ne? Duk fa an tattaro kitabu wa sunna ne a cikin firiya da tafsiri. Shi firiya da tafsiri shine kitabu wa sunnati, alqur'ani da hadisai ne a cikin sa. Imam Tirmizi ya fitar da hadisi daga sunaninsa, daga sayyidina Anas dan Maliku, daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk mutumin da ya je zai yi bacci, to idan ya je bacci ya kwanta da dama ya karanci qul huwallahu kafa 100, to lallai idan ranar tashin alkiyama ta yi, Allah tabaraka wa ta'ala zai ce da shi, ya kai bawa na, shiga aljanna ta dama. Ya zo a cikin Sunanin Tirmidhi, a cikin kitabu fada'ilul Qur'an, babin nan a cikin abin da ya bayani cikin suratul Ikhlas, hadisin 2823. Ko iya nan muka tsaya, ai mun ji qul huwallahu. To kuma gashi da saura, mu koma cikin shi dai littafin har yanzu na tafsirin. Yace wa warada, ya zo cewa anna man qara'aha 50 marra. An dawo ta 50 ɗin, waccan 50 ɗin daban, wannan kuma falalta daban. Wanda ya karanci qul huwallahu kafa 50, ghafara Allahu lahu dhunuba 50 aman. Wanda ya karanci qul huwallahu kafa 50, Allah zai gafarta masa zinuban shekara 50. To kai shekara ka nawa? Kai shekara ka nawa? Tunda 50 ba zai ƙara wata 50 ɗin ba. Amma a nan ba fa sai aka yi to ka ce alhamdulillah, tunda yanzu an gafarta wancan kaf, bari mu taɓargara iya san rai. Ba haka ake nufi ba. Ka san ɗan adam da neman ƙofa. Yauwa, ɗan adam da neman ƙofa, ba haka ake nufi ba. Falala ce ta Ubangiji. To wannan shi ma hadisin Darimi ne ya fitar da shi a cikin sunaninsa daga Sayyidina Anas dan Maliku, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya karanci qul huwallahu kafa 50, Allah ya gafarta masa zunubansa na shekara 50. A cikin sunanin Darimi, a cikin kitabun nan na falalar Qur'ani, babin nan na ba suna da wata.
Bayan Ikhlas an kira ta suratul Tafrid, wato tafrid, kaɗaitawa. An kira ta suratul Tajrid, nan ma dai ba wani sai Allah. An kira ta suratul Tauhidi, an kira wato kaɗaita Allah. An kira ta suratul Najati, surar tsira. Ai ka.